Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau, wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga Najeriya zuwa wato Jamhuriyar ta Nijar. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu, da za mu faro ma daga ƙasar ta Nijar da kuma wato ƙasar ta Najeriya. Idan muka faro akan abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya, kawo har yanzu cece-kuce bai ƙare ba akan batun wato ficewar Nasir El-Rufa'i daga jam'iyyar APC mai mulki. Kamar yadda wato za ku ji cewa gwamnonin wato arewacin Najeriya na ci gaba da wato abubuwan alkhairi na wato karatowar wannan wata, domin babu shakka a yanzu haka na ba da tallafi ga wato talakawan da ba su da wato hali, da kuma rabon kayan abinci da sauran abubuwan da wato mutane ke buƙata, musamman wato 'yan gudun hijira, wanda a wannan lokaci gwamnan jihar Sokoto ya yi rabon kayan abinci ga 'yan wato gudun hijira a kafatanin jihar. A jam'iyyar SDP kuwa, a yanzu haka wato wasu 'yan jam'iyyar na fitowa na bayyanar da cewa Nasir El-Rufai ya tabbatar da cewa wai ba ya dawo jam'iyyar ne kuma a 2027 su fito da shi takara ba, domin babu shakka da dama daga cikin wato wasu sun fito sun ayyanar da cewa su ne za su fito wato takara a wato shekarar 2027, wanda tun yanzu ma wasu na fitowa suna faɗawa wato Nasir El-Rufai, wanda yanzu haka ya dawo jam'iyyar, wanda ya baro wato jam'iyya mai mulki. Sai dai hakan wasu na ganin zai bar baya da ƙura, domin babu shakka wasu na ganin cewa wannan wayanda suke fitowa suna bayyanar da cewa su ne za su yi mulki, to fa babu shakka za ta iya reshe zai iya juyewa da mujiya, domin babu shakka Nasir El-Rufai ɗan siyasa ne wanda aka san shi a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Su kuma wayannan wanda suke fitowa ba a san su ba, wasu an san su kaɗan, wasu kuwa ba ma a san su ba, wanda kuma jam'iyya idan tana son cin wato zaɓe, dole za ta yi amfani da wanda aka san shi ne domin wato yaƙin zaɓe, wanda kuma idan Nasir El-Rufai ya fito, da wuya wato bai samu wato kujera ba, ko kuma da wuya bai samu wato wata dama wadda babu shakka jam'iyyar SDP ɗin ita ma za ta hau wato tubali. To dai masu sauraro, irin wannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Najeriya, kai dai ka ci gaba da biyo mu cikin labaran namu domin ka ji abin da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Sai dai kawo har yanzu kowa na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsa akan wannan batu da ke faruwa tsakanin wato jam'iyya mai mulki da kuma wato jam'iyyun da wato a yanzu haka suke shirin haɗe kansu guri guda, wato jam'iyya ta PDP da SDP da kuma NNPP da sauran wato manya-manyan jam'iyyun, wanda a yanzu haka wasu masana sharhi na ganin cewa babu shakka haɗewar wayannan jam'iyyu babu shakka zai maida wato jam'iyya mai mulki koma baya, domin babu shakka jam'iyya mai mulki za ta iya faɗuwa a wannan lokaci idan wayannan jam'iyyu suka haɗe gunsu kansu guri guda. Wanda babu shakka ka san cewa a wannan shekara da ta wakana, jam'iyya wato ta adawa wato ta PDP wato ta yi matuƙar ƙoƙari, domin babu shakka da ƙyar wato jam'iyya mai mulki ta sha da wato kujerar shugaban ƙasa. Domin babu shakka ba a taɓa tunanin wato jam'iyyar PDP ba za ta lashe wato kujerar shugaban ƙasar Najeriya ba.
Sai dai wasu na ganin cewa yadda jam'iyyar PDP take da ƙarfi, kuma su ma wasu jam'iyyun kamar SDP da kuma NNPP suna da wato ƙarfi a wasu jihohin, wanda idan suka haɗe kansu babu shakka za su tashi wato tim mai ƙarfi, wanda kuma za su kar bayan wato jam'iyyar wato APC mai mulki. Wanda da dama daga cikin masana sharhi na ganin cewa haɗewar wayannan jam'iyyu zai kayar wato da jam'iyya mai mulki har ƙasa wato a shekarar 2027 wadda ake shirin wato ƙara yin wani zaɓe. To mai sauraro, menene ra'ayinka game da wannan batu? Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.